Ina mahaifinka yake?
Ɓarayi sun kashe shi.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Ga shi ƙafarka da ciwo, me ji ma?
Mashin da mun je wurin ansa kunu, to da aka koro mu sai na ruga da gudu na yo wajen ruwa gida, sai mashin ya kaɓe na faɗi.
Shi mun tai bara, to haka ana ruguguwa mun tai mu samu bara mu samu, to an turo shi ya rugo da gudu, ko da ya rugo da gudu sai mai mashin ya buge shi.
Bara mi kun ka je?
Baran kunu mun ka tai haka abinci. Zuwa muke muna hita muna biɗo abin da mun ka ci. Saboda ba mu da abin da za mu ci. Yanzu haka halin da muke ciki ma ba mu da abin da za mu ci, inda ma za mu zauna ba shi.
To shi a wannan yaro, bayan wannan abin ya kasance, wanda ya kiɗe shi, shin ya kai shi asibiti ko dai?
Ya bai kai shi, ya kai shi asibiti, amma dai har yau jiya dai har yanzu dai bai ƙara dawowa ba. Tun da abin gan shi.
Me ya same shi ƙafa tai?
Buge shi.
Eh, ni ce me ƙafar ta yi to yanzu?
To, karewa ce ta yi, karewa ta yi.
Yanzu haka ƙafar ta kare?
Eh, ta kare kuma.
Tun yaushe?
Yau kwana 3 da yin abin.
Kuma wanda ya aikin bai dawo ba?
Eh, bai dawo ba.
Gaba ɗaya garin ku an ƙone shi?
An ƙona ɗakunan mu. An ƙona ɗakunan mu kuma shi har da rihini duk da abin da za a ci duk an ƙone duk da ɗakunan mu.
Ina mijinki?
Allah ya mai cikawa.
Tun kahin ku gudun hijira ya rasu ko?
Wannan dai lokaci.
Rasuwa ya ko kuma me faru?
A'a, ɓarayi suka kashe shi.
Tun su kallon mu, haƙiƙa labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro dai duka shekaru ne 7 a duniya. Ɗan asalin wani ƙauye ne da ke can wajen Dogon Kaɗe a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Ibtila'in 'yan bindigar da muke fama da shi a jihar Zamfara shi ne sanadiyar rasa rayuwar mahaifi ne, wanda yanzu haka garinsu ya zama kufai. An ƙona komi da gidajensu da komi nasu, wanda sanadiyar haka shi ma mahaifi ne a wannan lokaci aka kashe shi. Haka yasa sun ka zo suna gudun hijira a nan cikin garin Gusau, inda sun ka samu wata baiwar Allah ta laɓa su a wannan gida, wanda ita ma makauniya ce, take zama a nan gida, ta laɓa su a wannan ɗaki da suke kwana da shi da ƙanne ne ƙwara, ko in ce da shi da 'yan uwa ne ƙwara biyat. Wanda kwatsam bayan sun hita nema, sun hita baran kunu, sun ka haɗu da wani ibtila'i wanda ya sa mai mashin ya buge shi ya karye ga ƙafa tai. Wanda bayan mai mashin ya ɗauke shi ya kai shi, baya karewa an samu ta ya jijimu wa ƙafat, ya kai da an mai ɗauri na gargajiya wanda ga alama ɗaurin ko alama bai yi ba. Yau kwana 3 da yan abun ɗan kaba kaban da ya abun bai dawo ba har yanzu. Yaron kullum cikin kuka yake akan halin da yake ciki, ko mahaifiya ta yi abincin da ta ci ma ba ta da shi, domin yanzu haka da nake wannan bidiyo a ƙarfe 10 ne da mintota, amma a yanni ne waɗanda duka aka su shekara 11 sun hita wurin bara abincin da za a ci, ba magana abin da za a kai shi asibiti ba ne. Wanda idan ba a hattara ba, to wannan yaro sanadiyar wannan ƙafa yana iya zama musaki na har abada. Domin wannan ƙafa dai ganin gehen ta har ta fara ruwa. Allurai ma da ya kamata a ce a mai domin ya ji sauƙi ko kuma ɗaurin ƙwarai, ɗaurin bai ma yi ba. Kuma irin wannan ɗauri bai yiwuwa ma a yi na gargajiya saboda an ya jijjimu ƙwarai ga ƙafat. Wanda kullum cikin kuka yake, yanzu ma nan kusan sa'a an ka ci ko da mun ka zo mun ka tarar da bai kukan. Wanda haka ne yasa a al'umma wannan unguwa sun haga halin da yake ciki, kasance unguwa kusan dukkan ta dai ta 'yan rabbana ka wadata mu ne. Sun ka jawo hankalinmu na mu zo mu ɗauki wannan bidiyo wannan bawan Allah Mu aza muku ko Allah sa wani ba Allah ko kuma wasu ba Allah su ɗauki nauyin abin da za a kai shi asibiti domin a mai magani har wannan ƙafar tashi ta warke. Garin mai son ya taimaki wannan bawan Allah zai iya zuwa wannan unguwa da ake ce ma a Gadar Yar Dantsi, ko a ce Jamɓari, nan wurin 'yan Mungurura a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, ko ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika, mun sani cewa da dama mukan ɗora muku labaran al'umma wanda wasu da naira 1, naira 50, naira 1000 muka ɗan haɗa abun da za a je a ma wani bawan Allah aiki ko su bayan Allah. Ga duka wanda ya ga wanga bidiyo yana so ya tallafa bai da halin ɗaukar wannan aiki gabaki ɗaya, zai iya taimakawa da duk abin da yake da shi domin mu samu mu kai wannan yaron asibiti a mai ɗauri, a gyara mai ƙafar gata da zai dawo ya ci gaba da rayuwa kamar kowane yaro. Kasancewar gashi maraya, daga shi dai sai mahaifiya ce, ko mahaifiya ce ba ta da kowa a garin Gusau. Mahaifi ne ya rasu, garin su an tarwace shi. Don haka zai iya tura tallafi ne a wannan asusun namu na Mai Biredi Media Consult mai lambobi kamar haka: 10266678006, bankin UBA ne mai suna Mai Biredi Media Consult. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiya ta yi akan yanayin da take ciki da kuma shi yaron wani ɓangare na halin da yake ciki akan yanayin da yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka domin ceton wannan maraya. Ba mu san irin in ya tashi irin taimakon da zai ma al'umma ba da addini, ko mu san kowa ne shi ba. Allah ba mu ikon taimaka mai.
Shekara ta 7.
Ina mahaifinka yake?
Ɓarayi sun kashe shi.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Gashi ƙafarka da ciwo, me ji ma?
Mashin da mun je wurin ansa kunu, to da aka koro mu sai na ruga da gudu na yo wajen ruwa gida, sai mashin ya kaɓe na faɗi.
Me mashin ɗin da kaɓe ka ya tsaya?
Ya tsaya.
To an kai ka asibiti?
Eh.
To yanzu an ma aiki ga wannan ƙafar taka?
An yi da ɗan ina aka ɗinka, aka zo aka sa wanga abun, aka sa kara.
To yanzu ya kaka jin ƙafarka?
In ji ka ana man zazzaɓi ba a ce man in ji ka wajen sukewa in ta jin zahin, ji zahin ya ɓaci cikin.
To kana son a kai ka asibiti?
Ba ka magana. Saratu nake.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 30.
Ke asalin ina ce?
Jara.
A wace jiha?
Jihar Dogon Kaɗi zuwa Abuja.
Kenan dai a garin Dogon Kaɗi.
Eh.
A ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda a jihar Zamfara ko?
Eh.
To ga ki a wannan wuri. A nan ina ne?
Nan Gusau.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Hijira ta kawo ni, an ƙone mana gari.
Gaba ɗaya garin ku an ƙone shi?
An ƙona ɗakunan mu. An ƙona ɗakunan mu kuma shi har da rihini duk da abin da za a ci duk an ƙone duk da ɗakunan mu.
Ina mijinki?
Allah ya mai cikawa.
Tun kahin ku gudun hijira ya rasu ko?
Wannan dai lokaci.
Rasuwa ya ko kuma me faru?
A'a, ɓarayi suka kashe shi.
Tun yaushe?
Nan ba da daɗewa ba.
Tare da shi kun ka, ko in ce bayan an kashe shi ne kun ka nan ko bayan an kashe shi ne?
An kashe shi ne mun ka nan.
To anan hannuwa kuke?
To daga can zuwa muka yi mun laɓa can, to sai mai gida ya nuna sai aka koro mu. Muka zo nan muka laɓa.
Nan biyan haya kuka ko kuma?
A'a, ba mu da inda za mu zauna.
Yan uwanku ne?
Laɓa ne. A'a, ba mu da zumunta inda ba mu da tabawa. Mun dai laɓa ne.
‘Ya'yanki nawa?
‘Ya'yana bakwai.
Duk tare kuke nan zanne da su ba?
Uku na makaranta, huɗu na nan tare da ni.
Ina sauran?
Sun yi wurin bara.
Manya ne?
Ba manya ba ne, ƙanana ne, duk ci makwance ne.
To shi wannan yaron gashi mun ga hannu da ƙafa ta da bandeji da kuma kara.
Shi mun tai bara, to haka ana ruguguwa, mun tai mu samu bara mu samu, to an turo shi ya rugo da gudu, ko da ya rugo da gudu sai mai mashin ya buge shi.
Bara mi kun ka je?
Baran kunu mun ka tai haka abinci. Zuwa muke muna hita muna biɗo abin da muka ci. Saboda ba mu da abin da za mu ci yanzu haka, halin da muke ciki ma ba mu da abin da za mu ci, inda ma za mu zauna ba shi.
To shi a wannan yaro, bayan wannan abin ya kasance, wanda ya kiɗe shi, shin ya kai shi asibiti koko dai?
Ya bai kai shi, ya kai shi asibiti, amma dai har yau jiya dai har yanzu dai bai ƙara dawowa ba. Tun da abin gan shi.
Me ya same shi a ƙafa tai?
Buge shi.
Eh, ni ce me ƙafar ta yi to yanzu?
To karewa ce ta yi, karewa ta yi.
Yanzu haka ƙafar ta kare?
Eh, ta kare kuma.
Tun yaushe?
Yau kwana 3 da yin abin.
Kuma wanda ya aikin bai dawo ba?
Eh, bai dawo ba gaskiya.
To kun samu an mai aiki da ya dace?
To ga shi abba mu da misali, ba mu da ganewa, ya yi bai yi ba, ba a sani ba. Abin da baka da shi kaga waya gare shi.
Ma'ana kenan ba a ma samu dai an ka bai aiki da ya dace ba.
Eh, daidai yadda ake so ba.
To ga ƙafar mun ga ta fara ruwa, kuma ko da mun ka zo yaron na, ko in ce tun jiya an ko da kun kira ni yaron na kuka. Shin ciwon ƙafa ciwo ta kamar ƙwarai yake?
Kullun ciwo ta kai, kullun ciwo take so. A hadu jiya ma kwana ruri yayi, ni yayi shi yayi. Ba kwana, ni ban yi kwana ba, shi bai yi kwana ba. Matsalar ce shi an muhari ko yanzu nan sai da ya ta ruri da abin ya Eh, sai ya ta kuka.
Ya ta kuka kenan?
Da abin ya tashi sai ya kawo ruri.
Kenan yanzu amma aiki wurin ba?
Ba a yi ba wallahi.
To yanzu ba ku da kuɗin da za ku je asibiti ne ko kuwa?
Ba mu da ko daga abin da baka da abin da za ka ci, yana magana abin da za ka kai asibiti. Inda ma za ka zauna ba ka da shi, ai ka ga ba ka da abin da za ka ci, sai dai kawai muna fata Allah kai mana mahita.